Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 53 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ta kalle shi suka da ido, ta ɗauke nata idon ta ce, to ta koma inda take da mana, tunda ai ɗakin yana nan. Cikin samarin za ta koma saboda a ganin arna muke? To ai ko Rabu ce ta haife ta, ba zan bar ta cikin waɗannan samarin ba. Ba tare da idon momin ba. Ya juya ya ci gaba da duba drawer, ya ɗauko wallet ɗin shi da kuma makulli, ya juya ya ce, to in dai momin ta dawo sai ta koma can ɗin wajen nata. Ta dago ta kalle shi ta ce, au yaushe momin za ta dawo? Nan ya washe baki da fara'a kamar ba shi ne yanzu ya sha kunu ba. Yana mata fada sannan ya bata amsa. Ko da wani lokaci ma za ki iya ganin ta ta dawo, ina fatan kin san ba sakinta ne ba ko? Yawwa, ni na fita gidan makokin. A dawo lafiya. Ya amsa ya fice ya bar ta a ɗakin. Yana fitowa falon ya kwala wa Zulaiha kira, ta fito a shirye. Bayan ta gaishe shi ya ce, za mu wuce gidan makoki, in kin shirya da ko mayafinki sai mu tafi. Nan da nan ta koma ɗakin ta ɗauko mayafi ta fito ta same su a tsakar gida da su baba. Bayan sun gaisa shi baban ya mishi bayanin ƙarfe 11 daga gidan makoki zai wuce Abuja. Amma bai gaya mishi zai je Jigawa ba. Har sun fara shiga mota ya ce ina zuwa. Ya karɓi mukulli a hannun Khalifa ya buɗe falon momi ya wuce ɗakin shi. Sai da ya murmushi da ya ga yadda suka gyara ɗakin. Tabbas ya fara jiyo kamshin Rabi, sai da ya tura ƙofar sannan ya zauna a gefen gadon. Ya zaro wayar shi. Nan ya nemo lambar ta ya danna kira. A zaune suke akan dining table sun gama cin abincin safe, har Zara ta kwashe kwanukan. Su kuma ba su tashi ba suna yin hirarrakin su. Wayar da take ajiye akan fridge din da yake kusa da dining table din ita ce ta hau ringin. Ta miƙe ta ɗauko wayar ta dawo ta zauna. Ba ta saka lambar shi akan wayar ba, amma da yake ta riga ta haddace, tana kalla ta san waye. Murmushin da ta ya saka Baraka ta gane wanda yake kiran. Suka yi dariya ga baki ɗaya kafin ta amsa wayar ta tsinke. Da yake Aisha fa ta ba su labarin zuwan da ya same ta, Barakan ta ce abin ya zo kenan, in ji mai faɗar aurensa. Kafin ta bata amsa kiran ya sake shigowa, ta danna amsawa ta kara a kunnenta. Salamu alaikum. Daɗin da ya ji ba zai misaltu ba saboda yadda ya daɗe bai ji wannan muryar ba. Shi bai ma taɓa sanin akwai abin da zai sa shi ya ji kewarta hakan ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah Rabi. Na'am, ya haƙurin mu. Alhamdulillah. Allah ya ji kan babba. Baraka ta miƙe ta barta ita kadai a wajen. Haba Rabi, mun gama shan wahalar neman ki, ashe kina gefe kina kallon mu. Dariya ta yi sannan ta ce to ai gani ko? Ya murmushin jin daɗi ya gyara zama ya jingina da kan gado ce haka ne, yanzu yaushe zaki da haka nan? To sai kuma idan wani abin ya taso, dama wannan din ma Baraka na rako ta yi wa Baba Yalwa kai zuwa a madadina. Ya tashi daga kishin gidan da ya cire hularsa ya ajiye akan gwiwarsa ya ce a haba Rabiya, kike wannan zancen, ga gidanki da yaranki kuma kice sai wani abin ya taso. Murmushi ta ya sai da ya jiyo sautin murmushin ta wayar ta ce a'a, ni ai ba ni da gida a Kano, sai dai a sa rai ina nan wajen Baraka da yake ita tana da gida. Nan da nan murmushin da yake kan fuskar shi ya gushe. Ya zaki ce haka, ga gidanki da yaranki, dan Allah kar mu haka da ke Rabi. Ke kin san abin da ya faru tsautsayi ne, in banda haka ya za a yi na ce ki bar min gida. Haka ne kam. Suka yi shiru, shi yana sauraron ta, ita kuma ga baki ɗaya ma maganar ta gundure ta. Sai da ya tabbatar ba za ta bashi amsa ba ya ce zan zo da har Jigawan sai na baki haƙuri sai mu taho ko? Hakurin me kuma? Ni baka yi min komai ba fa. Suka sake yin shiru, ya ga dai in bai yi magana ba ba za ta ce komai ba, don haka ya ce Rabi, na'am, kin san dai ba sakin ki ne ba ko? Eh, amma in ta kama ai za a sake ni ko? Subhanallahi, Rabuwa kin san me kike faɗa kuwa? Dariya ta ɗan yi kafin ta ce wani abu, ya ce Rabi zan zo dai, ina jin in na tsuguna na baki haƙuri kya iya biyo ni mu dawo gidan ko? Bari na je na ci abinci. To sai an jima insha Allah da daddare zan kira ki. Ana gama zaman makokin nan kuma zan zo. Kafin ya ajiye wayar ta ajiye, don haka sai kawai ya jefa tashi wayar kan gado. Ya saka tafukan hannuwan shi guda biyu ya dafe kansa da su. Ba a son irin wannan fushin na Rabi, duk lokacin da suka samu saɓani in ta fito ga baki ɗaya ta nuna fushinta to ta fi sauran haƙura. Amma irin wannan da za ta dinga magana kamar komai bai faru ba, sai ta daɗe bata haƙura ba. Kafin ma ta tsaya a tattauna magana sai yayi da gaske da ita. Dan da yayi magana za ta ce babu abin da ya mata.
Yanda yake jin ta yanzu tana magana kamar babu abin da ya faru, ya san sai yayi da gaske za ta saurare shi ma a yi maganar. Amma wataƙila saboda bayan ganin ta ne, insha Allah in ya je Jigawa ba zai dawo ba sai da ita. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne ya dawo da shi daga tunanin da yake. Ya cire kanshi daga tafukan hannun shi ya ce, "Shigo." Khalifa ne ya turo ƙofar shigo, ce, "Abba, muna ta jira, shine baba ya ce na zo na dubo ka." Ya sa hannu ya ɗauki wayar shi tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "Mu je, babu komai." Ya taso Khalifa a gaba suka fito suka kama hanya suka tafi. Tun daga wannan lokacin yake cikin damuwa, haka da ya zauna a gidan makokin nan. Zuciyar shi tana Jigawa. Fata yake Allah dai ya saka kada Rabi ta ki dawowa gidan shi. Tana ajiye wayar ta tashi ta hau sama ta tarar da Baraka a ɗaki. Tun kafin ta zauna Barakan ta kalle ta tana dariya. Ta ce, "Abin ya zo kenan, an tada tsohuwar soyayya." Suka yi dariya ga baki ɗaya, ta karasa ta zauna a kusa da ita a gefen gado. Sannan ta dube ta ta ce, Ya dai gama kama kamansa, wallahi auren duk ya fice min daga raina. Kai ta zama kana amfana wa kowa, amma kai ba za a bari ka amfana wa kanka komai ba, kuma ba za a amfana maka ba. Shi fa magana ma yake kawai wai ni koma gidana wajen yarana. Da ya so wulaƙanta ni, ai cewa yayi gidansa na fita, yara kuma gidan ubansu ne, ni ba ni da wani gidan uba. Ta share kwalla Baraka ta dafa ta ce, "Ki daina damuwa, komai ya wuce insha Allah. Ko za ki koma ai sai mun shirya, kuma sai ya shiga hankalinsa tukunna." Ba su daɗe da isa wajen makokin ba, Baba Garami ya duba agogo ya ga 11 saura. Don haka ya sallama da kowa akan zai koma Abuja. Yana fita kama hanyar Jigawa. Yana so ya je ya ga momi a nutse, duk da yanzu ma ya ji daɗin ganin ta ƙwarai. Ya fuskanci tana cikin walwala. Sai wajen 12:30 sannan ya isa. Da yake masu aikin Baraka sun san shi, nan da nan aka hau hidima da shi. Bai daɗe da zama ba momi ta sauko daga ɗakin Baraka ta same shi a falon ƙasa. Bayan ya gaishe ta ta ce, "Kai da zaka tafi Abuja shine ka tsaya a nan, so kake dare ya maka ko?" "A momi, ai yanzu zan tafi, dama tsayawa ne mu gaisa." Nan ya zauna suka yi ta hira, ta yi zaton ma zai yi mata maganar koma gidan abban nashi, amma sai ta ji bai ce komai ba. Suna nan zaune Baraka ma ta sako suka gaisa da baban. Ya tashi ya fita ƙofar gida domin yin sallah. Kafin ya dawo an ajiye mishi abincin rana. Gabaki ɗaya da shi da Rabin da Baraka suka zauna a tebul ɗin cin abincin, suna ci suna hira. Baraka ce ta dubi baban bayan ta ajiye cokalin da ke hannu ta ce, "Baba, muna so a buɗe wa momi account, amma ba na so a buɗe mata a Jigawa, kaga zai fi sauƙi a buɗe branch ɗin da yake Kano, tunda nan za ta koma." "Haka ne, to ai anti Ahmad za a gaya wa ya buɗe mata a bankin su kawai. Wataƙila ma ba sai ta je ba zai iya buɗe mata, sai dai ko a ce signing. Wannan kuma za ta iya yi a fefa a ɗauki hoton a tura masa ya yi scanning kawai. Na san a cikin awa 24 zai buɗe mata account." Ka san na manta Ahmadu a banki yake? Ai kuwa ina gamawa zan kira shi. Suka dan ci gaba da cin abincin su, jima haka dan ta sake duban baba ta ce, "Akwai kaya da nake so za a saro, mun gama magana da momi, za ta fara business ne. Kai ka san yanzu an daina zama haka." "Gaskiya ne anti, shawara ta yi, ko ni ma sai na ba da jarin, zai kai nawa?" "Kada ka damu ma, mun gama da wannan ɓangaren, sai dai da yake kogi ba ya ki daɗi ba." Momi ce ta ajiye cokalin ta ce, "Ai Baraka ita kaɗai ta gama komai fa, kuɗi sama da 200,000. Mubarak ma kuma bayan mun raba a Kano jiya ya turo min da 40,000 ta akawun ɗin Baraka, wai ko zan buƙaci wani abun." Da murnar shi ya amsa, "Kai, Allah ya bar zumunci." Baraka ce ta yi gyaran murya ta ce, "Yauwa, ka san gidan Umma yana hannun Baba Munzali ko?" Ya jijjiga kai alamar i. "To mun yi magana da ya shafa da Mubarak, za a sayar da gidan a raba a ba Momi kasanta, dan ita ma ta sayi gida. Mubarak da ya shafa sun ce su ma duk a hada da kasansa a saya mata gida a Kana." "Hakan yayi anti, ai ko cika ma sai a cika a siyi gidan insha Allah." Sosai ya ji daɗin wannan labarin, ba dan yana son momi ta kashe aurenta ba, yana dai so ya ga ta samu kuɗin kanta. Ya san tambayar kuɗi yana yi mata wahala. Tun yana yaro ya kula tana haƙura da abin buƙata in dai buƙatar kanta ce, saboda ba ta son tambaya. Ko da ta san in ta tambaya za a bata ma, amma sai ta kasa tambaya. Don haka ya ji daɗi, ya san ko 'yan haya aka saka za ta dinga samun isasshen kuɗi, tunda ko shi duk yanda yake nuna mata in tana son wani abin ta faɗa masa, amma ba ta faɗa.
Abu ɗaya ne ya bashi tsoro, kada su yi gidan ta zo ta ki koma gidan abban. Yana so ta koma, sai dai kawai ya yi wa kansa alƙawarin ba zai taɓa ce mata ta koma ba. Kuma su ma kannan nashi tun dare suna shirin bacci ya ja musu kunne akan kada wanda ya dame ta ta dawo. Shi abban in ya matsu ya san ta yanda zai yi ya lallaba ta ta dawo, tunda shi ya kore ta. Momi ce ta ajiye kofin da yake hannunta. Ta ce, "Baba, ina Khairiya kuwa? Ban ji ana maganar ba." Nan da nan fuskar shi ta canza, ya ba su labarin abin da ya faru. Baraka ta ce, "Allah sarki, kada ka damu, Allah ya sa haka ne ya fa alkhairi a gare ku da kai da ita." Momi ta ce, "Amin, wani baya auren matar wani, Allah ya nufa ita din ba matar ka bace." Baraka ta ce, "Ka ce na rufe mana akwatunan mu tukunna, ko kuma akwai wata na ci gaba da tari." Kayan lefen shi take magana wanda yake turo mata kuɗi tana saya tana tara mishi. Ya dariya ce, "To ana dai addu'a." Suka ci gaba da cin abincin su. Momi ta miƙe ta ɗauki kwanon ta da yake ita ta cinye nata abincin. Ta shige kicin ɗin dan ta kai. Sai da momi ta shige ya dubi Baraka ya ce, "Da dai za a bani auren Fatihan Anti Shafa, da sai na ce ki ci gaba da tari kawai." Fara'a ta ce ta karu, ta ajiye cokalin bayan ta cinye lomar ƙarshe ta ce, "Me zai hana a baka auren Fatiya kuwa? Ai tari kawai zaka ci gaba da yi." Ya murmushi, "Kin san yan gidansu sai sun gama digiri ake musu aure. Kuma ita kin ga yanzu ma ta gama secondary school, ko admission din ma bata samu ba. Tun kafin ma mu haɗu da Kariya na so a yi magana, to amma na san za a ce ta yi yarinta. Ba za a yi mata aure ba, shi yasa na bari. Yanzu kam da aka yi haka ina ga zan jira ta gama jami'a kawai." Mami ce ta karaso yayin da Baraka take cewa, "Sarkin ƙoron baki, ai ba ma sai ka jira ba, ba dai karatu ba ne kuma tunda zaka bar ta ai na san daɗi ba zai hana mu ba. In aka fara magana yanzu nan da shekara ɗaya sai a yi komai, kafin nan ma yanzu haka muskilin kaninka ya shirya. Wannan fa ma ina jin sai dai ka dinga zuwar masa zance, in ba haka ba sai ya yi kwantai." Suka sa dariya ga baki ɗaya. Baraka ta mayar da momi abin da baban ya faɗa. Momi ta ce, "Eh, da wannan kam ana so sai sun yi karatu, amma bana jin za a hana ka. Kai dai ka tabbatar kana son ta kuma za ka riƙe min ita amana, dai in ka tozarta ta to ni ka tozarta." Baraka ce ta kalle ta ce, "Ka je ka tsaro ta kawai, shikenan an gama magana tunda kana da ni. Uwar amarya kuma uwar ango." Suka ƙara hirarrakin su, yana miƙewa daga tebul ɗin ya musu sallama ya kama hanyar Abuja. Tunda suka dawo daga Kano, Baraka take ta damun Rabi akan ta shirya su tafi Abuja ranar Litinin, amma taki. Baban Ummi ne zai dawo daga UK ranar Talata, shine za ta je tarbar shi. Sai su dawo tare ranar Juma'a. Duk yanda ta so su tafi da Rabi ta ki yarda, ita ganin take za ta dame su. Ita kuma Baraka ta ce ba fa zaman gidan yake ba, sai dare yake dawowa. In ba kya so ma ko haɗuwa ba za ku yi ba, in muka zo nan ne ma yake zaman gida tunda a nan ba shi da ofis. Ita dai Rabi ta ki yarda, yayin da ita kuma Baraka take jin ya kamata su je tare da momin. Ta dan ƙara zagawa tunda in ta koma gidanta ta san babu inda za ta dinga zuwa. Sai bayan isha'i sun kwanta za su yi bacci, Rabin ta taɓa Baraka ta ce, "Goben za ki tafi Abuja?" "Eh, za ki je ne?" "Zan je." Nan ta yi zumbur ta tashi zaune dan bata taba ta za ta ce za ta bi ta ba, ta ce, "Allah Rabi, za ki je?" Dariya kawai ta mana ta ce, "Bari in kirawo Baba Abu ya yi wa direba magana, in ya so wajen 9 na safe sai mu tafi a mota. Tiket din sai na siyarwa abban Ummi ya hada ya siya mana na dawowa, sai mu dawo a jirgi." Sai da suka tashi suka hada kayan da suke buƙata, sannan suka koma suka kwanta. Gari na wayewa suka kama hanya Abuja ga baki ɗayan su har Zara, tunda ita ma ta gama SSCE ɗinta sai jiran admission. Litinin ya kama kwana 3 da rasuwar babba, kuma ranar za a share makoki. Duk yanda Aliko ya so ya tafi da Baba Yalwa Lagos, ta ki amincewa, don haka dole ya haƙura. Abba ya tabbatar masa babu komai ya barta, sannan ya sanar da shi yau ɗin nan Zulaiha za ta kwaso kayanta ta dawo gidan. Duk da dai akwai yar uwan baban wanda ta dawo gidan, sai dai ita ma tsohuwa ce, kusan kamar Baba Yalwan take. Ana idan da sallar la'asar suka sallami kowa, aka kwashe shimfiɗu aka tashi. Nan da nan abban ya ce Zulaiha ta fito ta je Salim ya kai ta gida ta kwaso kaya ta dawo. Ba ta son zaman gidan babba, amma yanzu ta dan samu nutsuwa don ita ma ta tsani wannan zaman da suke da Sauda. Fatan ta kawai momi ta dawo don ta samu ta koma can.
Sai da suka iso gidan, Zulaya ta shige ɗaki, sannan Abba yake wa Sauda bayani. Ai kuwa tun daga fuskar ta ya gane ta yi farin ciki. Ta ci ko akwati da kaya ta janyo ta fito. Ta zo fita ne ta daure ta dubi Sauda ta ce, "Ni na tafi, sai an jima." Ta yatsa ne baki tana gimtse dariya ta ce, "A sauka lafiya." Ta fice ta barta tana jaddada kanta lalle sai ta koya wa Sauda hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.